Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Gold Scientist. A ci gaba da videos ɗina da nake koyar da yadda ake trading a forex trading. Insha Allahu yau zan yi bayani akan yadda ake amfani da signal ta gold. Ta yadda idan na turo signal za ka saka, ka saka take profit da stop loss. To yanzu misali aka ce, misali sai na turo signal haka a group ɗin. Misali na turo signal, na ce a signal ɗin na rubuta signal ɗin kamar haka. Za ku gan shi na ƙarshe: gold sell TP 145, SL 1465, TP 1455, SL 1465. To kawai gold sell. Ta haka zan dinga turo signal. To kawai in kaga gold sell TP 1455, SL 1465, to abinda za ka yi kawai sai ka shiga MetaTrader 4 ɗinka. Misali ka shigo nan. Tunda gold, kowa ya san gold da yanzu shine XAUUSD, gashi nan. Ko sai na open chart. Da na open chart ga sai ku ga chart ɗin a haka. To sai ka har yau dai wannan ɓangaren sama wajen time ɗina, wannan abun kamar SIM card mai plus a ciki, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, shine zai kawo ka nan wajen. To idan ya kawo ka nan, za ku ga dama na yi bayani a videos ɗina na baya akan cewa ɗan ɓangaren dama ƙasa shi ake saka take profit, shi kuma ɗayan ɓangaren hagu shi ake sa stop loss. To misali idan kuka duba za ku ga, mu fara daga sama, sama ga shi XAUUSD gold spot, nan kuma market execution. So wala Allah idan na turo signal zan iya cewa masu ƙaramin kuɗi su saka lot size kaza, masu babban kuɗi kuma yadda kuɗinka zan iya faɗar lot size ɗin da za ka saka. Watan shi lot size shi yana taimakawa wajen in ka saka ƙaramin lot size, to in ya tashi baka riba za ka same ta kaɗan, in ya tashi baka faɗuwa kuma kaɗan za ka faɗi. In ka sa babban lot size shi kuma in ka saka babban lot size, to in ya tashi baka riba zai baka babban riba, in ya tashi baka faɗuwa zai baka babban riba. So kaga idan kuɗinka da yawa ne sai ka saka babban lot size yadda zai baka riba da yawa. Idan kuma kuɗinka kaɗan ne sai ka saka ƙaramin lot size tunda kuɗin kaɗan ne kai iya saurin samun matsala. To yanzu idan kuka duba za ku ga wani waje an rubuta market execution. To nan wajen market execution ɗin nan a ƙasa akwai wasu lambobi wanda shi ba kore ba ne, 0.11 za ku ga an rubuta a wajen. 0.11 a tsakiya haka, gashi na tsakiyar masu mai plus 0.1. To sai nan za ka shiga sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka yi editing. Idan misali na ce maka sa shi a lot size na 0.05, sai ka sa 0.05. To kaga ka saka lot size ɗin 0.05. In ka gama sai ka duba, sai ka koma can take profit da nawa na ce take profit, ka zo ka duba ka ga a WhatsApp group ɗin da na turo take profit ɗin da na ce ka a take profit da SL da na faɗa wanne ne. Kaga take profit 1455, SL wato stop loss shi kuma 1465. To kawai sai ka shiga nan, ka dawo nan ɗin, sai ka zo ɓangaren inda ake saka take profit, ka saka take profit ɗinka 1455. Shikenan, wannan 0.00 ɗin ka bar shi haka. Shi kuma inda ake sa SL shi ma sai ka zo sai ka saka 1465. Shikenan, kana yi sai ka yi in dama sell na rubuta cewa na yi gold sell, to kawai sai ka yi sell.
To yanzu kasuwa a rufe take, shi yasa ba ku ga kuka ga bai yi ba. Amma inda ace kasuwa a buɗe take da na yi sell ɗin nan, kawai zai nuna maka ka yi sell, sai ka je ka zaman ka, ka manta da ita. In dai zai zo daidai ribar ka, kawai sai dai ta ɗauka. Ko da ace ka manta wayarka ta ɗauke ba caji, kana dawowa ka ga ka ɗauko wayarka, sai dai kawai ka ga cewa riba ta ɗaukan maka da kanta insha Allahu. To haka ake saka stop loss da take profit na signal ɗin gold.